Situation kin Benin har yanzu abin da yake faruwa. Da farko muka gani wasu sojawa suka zo suka ce sun yi juyin mulki, sun kama Patrice Talon, sannan kuma sun kafa kwamiti da ake kiran shi CMR na refondation nasu. Bayan shi da wani lokaci sai muka gani wani bidiyo na ministan tsaron cikin gida na Benin ya hito ya ce a'a, juyin mulkin nan bai yiwu ba, a yanzu Garde Republicaine kin Benin sun zo komi su control. Bayan shi da kusan awa guda sai muka ga bayanin CEDEAO. To nan ne matsalan da ya kamata mu lura. Bayanin ECOWAS a cikin shi suka yi zance na cewa haka ne an so a yi juyin mulki, amma suka ƙara maimaita maganan ministan cikin gidan Benin na cewa komi yanzu yana hannun hukuma, sojawa da suke goya ma shugaban ƙasa baya, komi yanzu yana ƙasan hannunsu duka su control. Amma in kun diba bayanin CEDEAO a can ƙasa, sai suka ce CEDEAO a shirye take don ta aika sojawa Benin, sojawansu a shirye suka ce don a tabbatar da cewa an zo zaman lafiya. Makaho ya ce idan babu rami me ya kawo zancen shi? Idan da gaske ne sojawan Benin sun yi controlling komi, a nan mene ne CEDEAO za ta yi buƙatan ta aika sojawa Benin? Abin tambaya. Bayanin CEDEAO da kanshi ya zo ne bayan da Emmanuel Macron ya rubuta a bisa shafin shi na X Twitter ya ce ya yi waya da shugaban ƙasar Najeriya kuma sun tantamna da abubuwa na tsaro da sauransu. Kuma wannan post kin da Emmanuel Macron ya yi a bisa Twitter ya zo ne bayan wasu kusan awa guda da aka ce an yi juyin mulki a Benin. Har yanzu ruɗani ne. Wasu sojawan sun ce su juyin mulki har yanzu an yi shi, wasu kuma sun zo sun ce a'a, juyin mulki ba a yi shi ba. Har bayanin da ya hito da kanshi na gidan talabijin kin ministan cikin gida, wasu suna shakkun na cewa a'a, an yi montage shi ne aka sa kawai wasu bidiyo akwai logo, wasu bidiyo babu logo, suka ce an yi montage shi ne ba gaskiya ba ne. Daga cikin Benin kin da kanta duka labarin da yake hitawa ruɗani ne. Wasu bidiyoyi ka muka gani na 'yan Benin sun hito cikin hanya aka ce ana ta zanga-zanga suna son sojawansu, sannan kuma labari dai har yanzu tabbacin menene yake faruwa babu direct wanda zai fito ya faɗi. Daga nan zuwa gobe nan mun san menene yake faruwa. Amma communiquén Macron da communiquén CEDEAO su ne za su ƙara tabbatar mana da cewa situation kin Benin kin nan, wannan kudetan ta yi tabbaci ne akwai shi. Amma zuwa gobe zan mu ƙara sani idan bayani ya ƙara hitawa bayyani ko hitawan shi Patrice Talon kin ya yi bayani cikin talabijin ya ce komai lafiya lau, ko kuma su da suka hambare shi su hito su yi bayani su ce gaskiya ne sun yi juyin mulki ko ma mene ne ake tafiya, daga bayan mun ji gaskiya abun. Amma har yanzu an yi juyin mulkin da gaske babu wanda zai tabbata ma. Ba a yi juyin mulki ba da gaske ne sojawan Talon sun ɓata wannan juyin mulkin shi ma ba a sani ba. Akwai guerre yaƙi na communication ana ta yi daga kotan biyu. Abin da ya fito kun saurara daga wajenmu insha Allah.